Lokaci ne wanda ya kamata mutane su ɗan bashi lokaci, su ɗan ɗaga mashi, a daina tururuwa yawan zuwa ko gida ko ofis ana kai masu buƙatu da wasu abubuwa. To lokacin bai ba, a ɗan kwai saura, saboda yanzu ya karɓi wannan mulki na ƙaramar hukumar Jibiya. Sunana Alhaji Abubakar Lawal Jibiya, ana man laƙabi da Mai Zare, kuma ni ne Madakin Jibiya.
Wani kyakkyawan zato ya sa ka shiga aka yi ta faɗi tashi da kai domin samun nasarar Sirajo Ado?
Ka san an ce idan abu ya samu masoyinka, to ko yaƙi ne kana iya taya shi. Wannan takara da Allah ya ba Honorable Sirajo Ado Jibiya, ganin abin da ke alaƙa tsakaninmu da shi da dangantaka da mu'amala mai kyau ta sa muka shigo cikin wannan hidima 100%. Da duk wani wanda ke goyon bayan mu ko yake jin maganar mu, duka mutane bakin gwargwado sun ba mu haɗin kai, mun taho mun mara mashi baya. Duba da kuma mutum ne muka gani jajirtacce wanda masani ne na fannoni daban-daban ɓangaren harkar siyasar nan. Ya riƙi muƙamai daban-daban tun daga matakin shugabancin wasu 'yan muƙamai na siyasa, bayan su ya zo ya samu shugabanci na ƙaramar hukumar na jam'iyya ta ƙaramar hukumar Jibiya da APC mai albarka. Ya yi rawar gani sosai ga wannan jam'iyya har Allah ya sa ya kawo shi ga wannan kuma takara ta ciyaman na ƙaramar hukumar Jibiya. Duba da wancan kyakkyawan riƙo da ya yi ma wancan jam'iyya, ya zauna da abokan aikin shi lafiya, ba da taɓa tsakaninsu, da adalci na gaskiya ya yi masu. To da duba da wannan abu, an ce juma'ar da ke da za ta yi kusan Laraba ake gane ta. Duba da wancan tafiya da ya yi ta shugabancin jam'iyya, shi za muka mai kyakkyawan zato, muka mara mashi baya, duba ga kai ga gaci ya samu shugabanci na ƙaramar hukumar domin san insha Allah ba za mu da na sani ba.
Gabanin zaɓen ƙananan hukumomin da ya gabata, Honorable Sirajo Ado a yayin ganawarsa da ƙungiyoyin al'umma ya sha alwashin wato mai da hankali kan ababe aƙalla biyar: ilimi, noma, kasuwanci da kuma lafiya. Ya kuma ce insha Allahu zai jaddada goyon baya ga gwamnatin jihar Katsina domin samar da ingantaccen tsaro. Yaya kake ganin wannan alwashi da ya sha na wato yin ayyukan raya ƙasa da ci gaban al'umma?
Haƙiƙa wannan alƙawari da ya ɗauka, mun sani mutum ne jajirtacce, da izinin Allah abin da ya faɗa insha Allahu zai cika, kuma al'umma za su gani a ƙasa. Duba da wasu abubuwa da ya yi na tafiye-tafiyen shi da tsarukan shi daga harkar kasuwanci har harkar gwagwarmaya ta siyasai, yarda abin da ya faɗi in Allah ya da zai cika. Mu abin da ke namu, muna taya shi addu'a, Allah shiga lamarin shi, Allah ya ba shi dama cika alƙawarin da ya ɗauka ma al'umma ƙaramar hukumar Jibiya.
Wane goyon baya ya kamata al'umma su bashi a wannan gaɓar da ya shiga ofis domin kama aiki gadan-gadan?
Lokaci ne wanda ya kamata mutane su ɗan ba shi lokaci, su ɗan ɗaga mashi, a daina tururuwa yawan zuwa ko gida ko ofis ana kai masu buƙatu da wasu abubuwa. To lokacin bai ba, a ɗan kwai saura, saboda yanzu ya karɓi wannan mulki na ƙaramar hukumar Jibiya, akwai abubuwan da shi kan shi yanzu bai kai ga gama gane yanda suke ba. A ɗan ba shi dama a dubi rawar nan zai taka kafin a fara ta mashi ƙorafe-ƙorafe da wasu abubuwa. In Allah ya so yana ganin kamar wannan shawara idan aka bi ta, aka ɗan sami ido a ga abin da zai yi. Idan an ga wani abin ya zo da ko kuskure ko wani abu, sai a ɗan tunatar da shi, to abu kaza kamata a kaza, kuma a tambaye shi meye dalilin yin kaza. Ka san wani abu lokaci mutum zai iya yin abu ba a san abin da ke nufi a cikin zuciyar shi ba. To akwai uzuri na wanda in ka ga mutum ya yi abu, za ka kila ko kuskure ne, to sai ka zo ka haɗa baki da shiga to wannan abin ba kuskure ne ba, akwai manufar da yake sai gamsar da kai.
Wani fata kake da shi ga gwamnatin Sirajo Ado?
Abin da nake fata gare shi, yanda Allah ya sa aka samu wannan mulki cikin salama, dan gaskiya ni ban taɓa ganin wata hidima da aka ta siyasa ba wadda aka yi ta cikin lami lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali. Tunda aka fara tafiyan nan ba inda aka samu aka ci zarafin wani ko aka tayar ma wani da hankali. Tun daga fara tafiyar siyasan nan har zuwa da lokacin da Allah ya kama lokacin kaɗa ƙuri'a, aka yi abin lami lafiya cikin salama. Ka san idan Allah yana son ka da alkhairi ma sai ya sauwaƙa maka wasu abubuwa. Akwai abubuwa wanda in Allah ya yarda mun san yana da ƙuduri wanda in Allah ya yarda zai aiwatar da su, wanda gwamnatin da ta bar shi ma baya insha Allahu za su ƙara mai ƙwarin gwiwa bisa ga abin da zai zo da shi na gaba insha Allah.